Zuwa wata tafiya, in sallah ta kama ka, in ka tashi za ka yi sallah, wa walli wajhaka, ka juya da fuskanka, shatarul masjidil haram, ta wajen masallacin Allah tsararre. Wa haythu ma
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Wa haythu ma kuntum, kuma duk inda kuke ku musulmi, in za ku yi sallah kuma, wato fa wallu wujuhakum, ku juya da fiskokin ku, shatarhu, ta wajen abin nan Ka'aba kenan.
لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatan, domin kada wata hujja ta kasance a kan ku, wato ga mutane.
إلا الذين ظلموا منهم.
Illa alladhina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka yi zalunci, minhum, daga cikin su.
فلا تخشوهم وخشوني.
Fala takshawhum, har in kun gane gaskiya to fala takshawhum, kada ku ji tsoron su, wa khshawni, ku ji tsoro na, inji Ubangiji.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah ya ce ina kawo waɗannan dokoki gare ku, li utimma ni'mati, domin cika ni'imata ne, alaikum, gare ku, bil hidayatin, shirya da ku, ila ma'alimi dinikum, zuwa ga wato ma'alamtar addinin ku. Ko sai ya ce wala allakum tahtadun, la'allakum shiru ila haƙi, zuwa ga gaskiya.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To na yi haka ne domin cika ni'ima ta gare ku, la'allakum tahtadun, la'allakum shiryu. Na yi haka ne kuma kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda na aiko wani manzo cikin ku, wato shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan shi manzon din minkum, daga cikin ku yake. Na aiko shi cikin ku, dama can daga cikin ku yake. Ko ma'ashar al-arab, ya ku larabawa, ayun nas, ko kuma ya ku mutane. Na'am. Walam yakun malakan, ban aiko shi, ba mala'ika ba ne, domin abin nan wasu na cewa ya za a ce annabi, ya kuma yake abin nan za a ce annabi mutum ne, wato in ba mutum ba ne mala'ika ne ko kuma aljani ne? Kaga Allah ce annabi mutum ne. Wasu na zargi su ce a ai yan izala malam ka suna zagin annabi, ka ji wa annabi mutum ne, ko ba ku taba ji ba? Ya ce ana zagi annabi, an ce annabi mutum ne. To ai Allah ne ce annabi mutum ne, ko kana iya tuna wajen?
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kul, Allah ya ce ka ce da su ya Muhammad, innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku. Ni mutum ne kurun kamar ku. Kaga innama lil hasri. Yuha ilayya, wato Allah yake mun wahayi, Allah na aiko mala'ika Jibril da wahayi zuwa gare ni in karantar da duniya. Saboda haka ni mutum ne kamar ku. A sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ba aljani ba ne. Balantana a yi ta gudun sannu da an ga aljani nan za a zauna. To inda aljani Allah ya aiko fa, ya za a yi har a saba da shi ya karantar da mutane? Kuma ba mala'ika ba ne. Saboda haka annabi mutum ne. Mai cewa muna zagin annabi mun ce shi mutum ne, wannan ba zagi ba ne, haka Allah ya sifanta cewa shi mutum ne. Kuma tilas kai ma ka yarda cewa shi mutum ne, domin kaga yana ci, yana sha, ya yi aure, ya haihu, yana da mahaifi, yana da mahaifiya, kuma ya mutu. Shin mutum ne ko ba mutum ba? To. Sai kuma me?
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ya ce kama arsalna, kamar yadda muka aiko, fikum, cikin ku, rasulan, muka aiko wani manzo, minkum, kuma daga cikin ku yake, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ashar al-arab, ya ku taron Laraba, aw nas, ko kuma ya ku mutane. Walam yakun malakan, wato ba mala'ika ba ne. Li alla tanfiru minhum, balantana ku gudu, li adam al-ulfa bainakum wa bainahu, don ba ku saba da mala'ika ba, da ganin mala'ika ku ruga da gudu, ko ganin aljani ku ruga da gudu. To mutum ne dan wanku Allah ya aiko muku shi. Yatlu alaikum ayatina, ina karanta muku ayoyin na alqur'ani, wa yuzakkikum, kuma ina tsarkake ku, mina shirkin, daga shirka, wa yu'allimukum ma lam takun, wa yu'allimukum alkitaba, kuma ina karantar da ku littafin alqur'ani, wal hikmata, kuma da hukunce hukunce da ke ciki, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma ina karantar da ku abin da ba ku kasance kun san shi ba, duk sai zai karantar da ku. Saboda haka me ya kamata ku yi?
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
To saboda haka Allah ya ce fadhkuruni, ku ambace ni, inji Ubangiji, bil ibadatin, ku bauta mani, Kama talabtu minkum, kamar da na nema daga gare ku, azkurkum, in kuka yi haka wato ni zan ambace ku, ujazikum, dan saka muku. Ko wa fil hadisi, a cikin hadisi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man zakarani, wanda ya ambace ni, fi nafsi, cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, zan ambace shi cikin zuciyata. Wa man zakarani, wato wanda ya tuna da ni, wato fi mala'in, cikin wasu jama'a, wato ya ambace ni cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, zan ambace cikin jama'a da suka fi shi. Wato zikiri a nan ka bi dokokin Allah, abin da Allah ya ce ka yi ka yi, kuma ba wai ɓoye ba, hatta cikin mutane ka nuna kai kana tare da Allah ne. Na'am.
واشكروا لي ولا تكفرون.
Washkuru li, wato ku gode mani, wala takfurun, kar ku kafirce mani, inji Ubangiji. To kaga ya saba da zikirin da ake magana kai, don wasu na cewa ai yan izala sun ce la ilaha illallah ba kyau, ba su son zikiri, ba su son salatin annabi, ba su son hailala. To ba wai ba mu so ba ne, zikiri addini ne. Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Wanda ya ambace ni cikin zuciyarsa zan ambace shi cikin raina, inji Ubangiji. Wanda ya ambace ni cikin jama'a zan ambace cikin jama'an da suka fi shi. Amma zikiri da abin nan, zikirin nan ya yake? Ka karatun Alkur'ani zikiri ne. Ka karanta Alkur'ani kai kadai kuma ko ka karanta cikin mutane kana zikiri. Don Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da zikiri, wato shine Alkur'ani, kuma mu ne masu tsare shi. Sannan kuma sallan juma'a kansa Allah ya ce zikiri ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Kaga zikiri ne. Sannan kuma bin dokokin Allah zikiri ne. Duk abin da zaka yi Allah ya ce zikiri ne, kana tuna Allah. Saboda haka zikiri kuma ka zauna wuri guda kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikiri ne, Allah na so. In ka yau haka zaka samu lada. Ko kuma ka zauna cikin jama'a kana zikiri, ba kana yi da niyan ka hana wani yin nashi ba, kaga wannan zikiri ne. Amma zikirin da muke cewa ba kyau, irin wanda masu ɗariƙa suke yi, idan an samu wani shehin su ya zo, kasan sukan yi baƙi, yanzu da yake ana wa'azi kan mage ya waye, shine baƙin ba su zuwa, sai dai inda suka tabbatar mutanen jahilai ne sosai, to sai a wani bako ya zo a ce wannan ai ƙanin Shehu Tijjani ne, ko kuma ɗan Shehu Tijjani ne, ko kuma ɗan wane ne, a zo a ajiye shi a ɗaki, a kira mata suna tara kuɗi ana bashi, ya tara kuɗin mutane ya gudu. To kaga irin wannan a taro ana zikiri na yadda masu ɗariƙa suke yi, a cika titi ana zikiri babu natsuwa, ba addini ba ne. Ana rawa ana tsalle, ko wani ma sai ya sha ƙwaya tukunna ya bugu da kyau, sannan ya kama zikiri, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. In za a ce riƙa yawo cikin Yola yana kiran sunan babansa haka zai yi? Eh? Babansa Idi, ina yawo ya ce Idi, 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 Idi. Ina rawa ina tsalle. Babansa ne fa shi ya fi shi, kuma mutanen sun san cewa babansa ne, ga yadda ke kiran shi yake tsalle. Me za a ce masa? Cewa ne watakila mahaukaci ne. To sai kuma a kira sunan Allah da wulakanci haka, shine muke cewa ba kyau. Irin wannan da suke yi ɗin nan ba kyau. Allah yana so a ambace shi, amma samu wuri mai tsarki ka zauna ka ambaci Allah da girmamawa cikin zuciyanka. Haka Allah ya ce. To in muka faɗi irin wannan magana sai ce ai yan izala ba son zikiri. Har wani in ya ganka sai ya zo yana zikiri kusa da kai don ka ji haushi, an ce baka so. To sai kuma ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
To sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, ista'inu bisabri, ku nemi taimako wajen Ubangiji game da haƙuri. Wato in za ka riƙe addini dole sai ka haɗa da haƙuri. Har in ka ce kana so ka gyara addini dole sai ka haɗa da haƙuri. Kullum ka dinga zama cikin ɓacin rai kenan. To ista'inu bisabri, ku nemi taimako da game da haƙuri, ala ta'atin, bisa bin Allah, wal bala'in, da kuma musibu, was salatin, da kuma sallah. Ko sai ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ina tare da masu haƙuri, bil auni, Allah zai taimake su. Sai kuma ya ce me?
إن الله مع الصابرين.
Mun ji wannan.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
To idan mutum ya tafi jihadi aka kashe shi wajen ɗaga kalma ta Ubangiji, ya shiga aljanna.
Mutuwansa ba ɗaya ba da sauran mutuwan sauran mutane. Haka mutum ya tafi daga kalma ta Ubangiji ko wajen wa'azi ya faɗi ya mutu, ya shahada, zai shiga aljanna. Saboda haka wala taqulu, ya ku mutane, kada ku faɗi liman yuqtalu, ga waɗanda ake kashe, ga waɗanda aka kashe shi fi sabilillahi, wajen jihadi, wajen ɗaga kalmar Allah, kar ku ce amwatun, matattu ne. Bal a'aha ahya'un, rayayu suke, inda rabbihim, wajen ubangijinsu ko, walakin la tash'urun, ku ne ba ku sani ba, kuke ganin kamar sun mutu irin mutuwan sauran mutane. Ba haka ba ne. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع.